Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau insha Allahumma rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda mutum zai gano duk wani wanda ke bibiyarsa a cikin WhatsApp ɗinsa ba tare da ya sani ba. Sau da dama za ka iske wasu ana bibiyarsu a cikin WhatsApp ɗinsu amma ba su san ana bibiyarsu ba. Wanda yin hakan, duk wanda ke bibiyarka kuma a cikin WhatsApp ɗinka yana da iko a kan WhatsApp ɗinka, ma'ana yana da matuƙar illa yin hakan. Domin yana da ƙarfin iko a kan WhatsApp ɗinka, zai iya yin chatting da kowa da kowanne mutum ya ga dama a cikin WhatsApp ɗinka kuma a matsayin kai ne ba shi ba. Don haka yana da kyau ka san wannan kuma ka san yadda za ka kare kanka kuma ka san yadda za ka cire mutum in ma ka ga wani ina bibiyar ka ɗin ba tare da an haifar ma da wata matsala wacce ba ka san da ita ba. Don haka sai ka biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka gano wanda duk yake bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka ba tare da saninka ba. Wanda duk yake biyo ka kuma yake bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗin naka yana da ƙarfin iko a kan WhatsApp ɗinka, illa kawai ba zai iya canza ma information ɗinka na profile ɗinka ba. Amma duk wani chatting zai iya yi da kowa a matsayin kuma kai ne kake yi, kai ne. Don haka ka ga illa ne, za a riƙa cutar da kai kuma za a iya cutar da jama'a a matsayin kuma kai ne za a gani da sunanka da hotonka a WhatsApp ɗin kuma a ce kamar wane shi zai riƙa yin haka. To don haka na ga ya kamata a ce nuna wa 'yan uwa wannan illar domin su san yadda za su kare kansu, kuma ba wani shige-shige ne mai yawa ba yadda za ka gano duk wani wanda ke bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka. To da farko dai yayin in kana so ka gano wadda ke bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka, sai ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka nemi application ɗinka na WhatsApp, sai ka shiga kamar haka. Bayan application ɗinka na WhatsApp ya buɗe maka fuskarsa kamar haka, sai ka duba daga sama ɓangaren damanka za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka taɓa ka shiga ciki kamar haka. To buɗewarsa ke da wuya, zai nuna maka wasu zaɓuɓɓuka ga su guda shida. To a wannan zaɓi na ukun ɗin gashi shi za ka shiga ciki, Linked Devices, sai ka shiga ka taɓa shi kamar haka. To duk wani wadda ke da zarar ya buɗe ma fuskarsa kamar haka, idan wani yana bibiyar ka to a nan za ka gan shi, za ka ga an rubuta active, kuma za ka ga idan ina kan online ne ma za ka ga gashi nan yana kan online. Za ku iya hawa tare kuma ku sauka tare, kuma zai iya hawa ba tare da ka sani ba kai ma, kamar yadda kai ma kuma za ka iya hawa ba tare da ya sani ba. Don haka yana da matuƙar muhimmanci da zarar ka zo nan za ka ga ya rubuta active, active ma'ana yana kai. To idan ka gansa kana so kuma ka cire sa, to shin gashi ka ga ana bibiyar ka a cikin WhatsApp ɗinka, ta yaya za ka yi domin ka ga ka cire wannan wanda ke bibiyar ka ɗin a cikin WhatsApp? To shine yanzu zan nuna mana. To da zarar ka shigo cikin link devices ɗin nan ka ga wani lalle gashi yana bibiyar ka, gashi nan active, alamun wani yana bibiyar ka kenan a ciki. To sai ka taɓa kan wannan ɗin da ka ga yana bibiyar ka. Kana taɓa shi, shi ma za ka ga ya nuna ma ɗigo-ɗigo guda uku a ɓangaren hannun damanka daga sama na wayarka. Sai ka taɓa, kana taɓawa za ka ga ya rubuta remove devices. To kana taɓa remove devices ɗin nan shi kenan ka cire shi daga bibiyar ka da yake yi. Sai ka yi ƙoƙari kuma ka ba wa WhatsApp ɗinka tsaro don gudun kada wata rana ma a sake bibiyar ka. Ta yadda kuma za ka ba wa a Facebook, WhatsApp ɗinka tsaro shine akwai wani bidiyo da na yi a baya ta yadda za ka kare WhatsApp ɗinka daga hackers, sai ka bibiyi cikin bidiyoyinmu ka duba domin ka ga yadda za ka kare kanka daga hackers ko kuma masu bibiyar mutane a cikin WhatsApp ɗinsu ko kuma Facebook ɗinsu har ma kai YouTube ɗinsu da sauransu. To wannan bidiyo dama shi nake so in yi mana don in tunatar da jama'a yadda za su kare kansu daga masu bibiyar su a cikin WhatsApp ɗinsu ba tare da sun sani ba. Don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine halartarka na farko a cikin wannan channel mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ka manta ka danna mana alamar.